Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Bayan sun isa makarantar, har gaban gate ɗin shiga hostel ɗinsu Mahmud ya isa, ya faka motarsa, sannan ya wa Salma izinin fitowa. Jikinta a sanyi ta fito daga motar, inda shi ma ya fito ya jingina na motar, ya haɗe hannuwa a ƙirje na kallon Salma, wacce ta yi suku-suku tamkar an tsoma kaza cikin ruwan zafi. Ganin yadda ya tsare ta da manyan idanuwansa, Salma ta yi saurin sadda idanuwanta a ƙasa. Wurin ya ɗauki shiru na tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin Mahmud ya kira sunanta da shaƙaƙƙiyar muryar shi. A hankali Salma ta ɗago tana kallonsa da manyan fararen idanuwanta masu kamar madara. Cikin sanyin murya ya so mu faɗar.
Me damuwarki?
Salma ta ƙara sadda idanuwanta tare da faɗar, "Babu komai." Mahmud ya girgiza kai.
Ban yarda da ke ba. Ko makarantar ce ba kya so mu koma gida?
Da sauri ta girgiza mashi kai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya yi tare da faɗar.
Ki yi haƙuri, a sannu za ki saba da makarantar, na san za ki samu ƙawaye da yawa, kuma ni ma zan dinga zuwar miki ziyara lokaci-lokaci. Sai dai abu ɗaya nake so da ke shine, ki nutsi ki abin da ya kawo ki a makarantar nan. Ban yarda da biye wa shashashin ƙawaye ba, kuma abu na biyu, ban yarda da fita cikin gari ba. Ko ma ke da waye, idan har wani abu yake buƙata, ga waya a hannunki, ki bugo mini, zan zo in kawo miki koma me. Sai kuma abu na ƙarshe shine biye wa samari. Ki kama kanki, ban amince da soyayya da wani malami ba ko ɗalibi. Wannan shine gargaɗina na ƙarshe, da fatan zaki kiyaye.
Ce masa tai, "Insha Allahu," ta faɗa muryarta a sanyaye. Mahmud ya ƙara da.
Yawwa, mu je ki ɗibi kayanki ki shiga da su.
Ba musu Salma ta zagaya bayan motar, ya buɗe ta ɗibi iya yadda za ta iya ɗauka, sannan ta nufi cikin hostel ɗin. Ba ta sha wuya gurin gano ɗakin da aka bata ba, lamba 16. Kasancewar kowane ɗaki mutum biyu ne, lokacin da Salma ta shiga nasu ɗakin, ta yi sa'a abokiyar zaman ɗakin nata tana kwance akan gadonta tana karatu. Ganin Salma ya sa ta ajiye littafin da sauri ta tarbi Salma. Ita ta gwada mata inda za ta ajiye kayan, sannan ta ɗauki hijabi ta fito ta taya Salma shigowa da sauran kayan bayan sun gaisa da Mahmud. Lokacin da Mahmud zai tafi, sai da ya dawo ya ciro kuɗi masu yawa ya ba kowacensu, sai da ya damƙa wa ƙawar Salma mai suna Jamila Saminu amanar Salma. Sannan ya tafi, su kuma suka nufi cikin hostel ɗin nasu. Satin Salma guda da zuwa makarantar, sun fara karatu gadan-gadan. Kullum Salma sai ta yi waya da Anti Safina. Idan ba su yi sau uku ba ko sau huɗu, to ƙa'ida sai sun yi sau biyu. Sai dai ɓangaren Mahmud, tun da ya tafi bai taɓa kiranta ba ko sau ɗaya. Hakan bai damu Salma ba, domin abin da sani a ranta shine aiki ne ya mishi yawa. Don haka ita ma ta ƙara dagewa wurin nata karatun, wanda yake fatan wata rana ya zame mata tudun dafawa. Ta yi sa'a kuma da ƙawa mai son karatun kamar ita, dan Jamila ma ba ta ɗauki karatun nata da wasa ba. Don haka lokaci ɗaya tasu ta zo ɗaya da Salma, jininsu ya haɗu ba kaɗan ba.
Jamila 'yar garin Kankiya ce, marainiya ce, iyayenta sun rasu. Gidan yayanta take zaune, ma'aikacin banki ne, kuma ya ɗauki nauyin karatun ƙanwar tasa. Jamila ma kyakkyawa ce sosai, doguwa ce kamar Salma mara jiki. Tana da kyan jiki da na fuska sosai, sai dai ita baƙa ce, tana da fata mai kyan baƙinta mai sheƙi. Duk wanda ya ga gashin kanta a take zai kira ta da baƙar bafulatana, don kuwa gashin kanta mai kyau ne, ga tsayi irin wanda bai buƙatar a sa mashi mai. Don haka ko da Salma za ta ɗara Jamila kyau to da kaɗan ne, sai kuma hasken fatar da za ta nuna mata. Wannan kenan. Satin Salma 4 da zuwa makaranta, amma idan ka ganta za ka zata sun yi shekara ita da Jamila saboda shakuwar da suka yi. Misalin ƙarfe 11 na dare, Salma na kwance saman gadonta, sanye take da 'yar ƙaramar bes mai siririn hannu iya cibi, sai kuma gajeren wando babu ko kallabi a kanta. Don haka, dogon baƙin gashinta a baya ke saman farar fatar bayanta. Karatu suke ita da Jamila saboda text ɗin da za su zana gobe. Wayar da ke sama cikin Salma ta soma kuwa. Hannu ta miƙa ta ɗauko wayar ta dubi baƙuwar lambar da ta gani. To waye? Salma ta yi kanta tambayar a lokacin da ta zana yatsunta a jikin screen ɗin wayar, sannan ta kara a kunne tare da sallama. Muryar Yaya Mahmud ta ji yana amsa mata sallamar. Mamaki ya kama ta, domin kuwa tun da ya kawo ta makaranta yau tsawon wata guda bai taɓa iranta ba, sai yau. Muryarta a sanyaye ta ce, "Yaya ina wuni?"
Lafiya Salma, ya karatun, kina dai mai da hankali ko?
Murmushi ta yi tare da faɗar, "Sosai ma yaya." Ya ce da ita,
Da kyau, ya aka yi baki barci ba?
"Karatu nake yaya." Ya yi murmushi tare da faɗar,
Oke, da kyau, ki ƙara mai da hankali sosai kin ji?
Ce masa tai, "To insha Allahu yaya." Salma ta yi maganar muryarta a sanyaye, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Jamila da ke kwance riƙe da littafin tana sauraron ta, ta ɗago ta dubi Salma tare da faɗar, "Ke da waye kuma ƙawas?" Salma ta yi murmushi tare da faɗar, "Yaya Mahmud ne." Kaɗa kai ta Jamila tana faɗar, "Anya kuwa Salma, wannan ya naki ko anya ba 'yar gida za a yi ba?" Gaban Salma ya wata mummunar faɗuwa, ta ɗago a firgice ta dubi Jamila tare da faɗar, "Kamar ya Jamila, me yasa kika ce haka?" Ganin yadda hankalin Salma ya tashi daga magana ya ba wa Jamila dariya, don haka sai da ta ja dara kafin ta ce, "To, daga magana za ki firgice mini? Sai ka ce wacce na faɗa abin tashin hankali?" Ta ƙara yin murmushi kafin ta ce, "Wallahi tun ranar da fara ganin ku, na ga kun yi masifar dacewa. Kuma irin kallon da na ga yana miki, sai na muku fassara da yawa wallahi. Daddun wanda ya kalle ku, wallahi ya san akwai soyayya a tsakaninku." Salma ta ja tsaki kafin ta ce, "To tunaninki bai gaya miki gaskiya ba. Tsakanina da yaya ba so ba ne ba, ƙauna ce kuma ni da shi mun haramta da juna. Don haka kada ma ki ƙara wannan tunanin naki." Ato. Jamila ta yi murmushi ganin yadda Salma ta fitittike tana ta koro zance, inda ta kaɗa kai tare da faɗar, "Abin da na gani na faɗa, amma tana kin ƙaryata ni, mu bar zancen haka, na tabbata ta sai kin gaskata tunanina." Salma ta watsa mata harara cikin jin haushin maganar tata, inda ta juya mata baya ta ci gaba da karatunta. Sai dai zuciyarta ta ƙi nutsuwa da saƙe-saƙe masu yawa ta da fargabar abin da ta ji ƙawar tata ta faɗa, wanda ko mafarkinta bai taɓa kawo mata hakan ba. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Salma suka fara zana jarabawar share zangon karatu na farko har a lokacin babu ranar duniya da ta zo ta wuce ba tare da Salma ta yi waya da Anti Safina ba, wacce kullum take cikin lissafa ranakun da suka rage wa Salma a makaranta ta dawo gida hutu. Sai dai a ɓangaren Mahmud, Salma za ta iya ƙirga wayar da suka yi da shi.
Kuma mafi yawancin wayar a cikin dare yake yi mata. Jamila daina kallon su, don kuwa ita har a lokacin bata yarda da Salma ba, ita dai ta san dukkaninsu munafurci suke yi, amma akwai wani ɓoyayyen al'amari a zukatansu. Ranar da su Salma suka fito daga jarabawar ƙarshe, ana kiran sallan magariba, gaba ɗayansu sun gaji likis. Suna ƙoƙarin shiga ɗakinsu ne aka ce Salma na da baƙo a waje. Salma ta dubi Jamila da manyan idanuwanta da suka ƙanƙance saboda gajiya. Kamar za ta sanya musu kuka, ya sa Jamila ta karɓi rigar hannunta tana faɗar, "A'a, to ki daure ki je mana, kin ga kafin ki dawo na haɗa miki ruwan ɗumi. Kya watsa ko kya ji daɗin jikin naki. Me zan dafa miki?" Salma cewa tai, "Kifi. Please Jamila, kada ki min irin ta wannan ranar." Jamila ta ce, "Ba ki da damuwa," ta faɗa ta da shagewa cikin ɗakin, ita kuma Salma ta juya ta tafi. A bakin hostel ɗin nasu ta hango wata baƙar mota sabuwa dal mai baƙin glass. Sai sheƙi take yi tare da ɗaukar ido. Haushi ya kama Salma, don a iya saninta babu wanda ta sani mai irin wannan motar. Tsaki ta ja ta da juyawa, don a tunaninta irin 'yan iskan samarin nan ne marasa kamun kai. Ji ta an mata oda ta hanyar yin horn har kusan sau uku a lokaci guda, don haka ta juyo don ganin waye. Gani ta ya sauke gilas ɗin motar ƙasa, hakan ya sa ta hango shi a mazaunin direba. Da sauri ta nufi wurin motar tun kafin ta ƙaraso ya buɗe mata ƙofar gefen shi, don haka tana zuwa ta shiga ta zauna, bakinta ya ƙi rufuwa. Kallon shi ta yi tana faɗar, "Kai yaya Mahmud, amma fa kai min ba zata wallahi." Dariya ya tare da faɗar,
"Ai dama haka nake so, ki tafi ki shirya ki zo mu wuce."
Salma ta zaro ido tare da faɗar, "Kai, gida kuma yaya Mahmud? Ai na ɗauka sai gobe za mu tafi." Juyowa ya sosai yana kallonta da idanuwan shi masu yi mata nauyi, inda ta sadda idanuwanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Cikin sanyin murya ya soma faɗar,
"To idan ke baki yi kewar mu ba, mu mun yi kewarki, mun ƙagara ki dawo. Da haka idan ma baki shirya ba, ki gaya Jamila ta ɗauki sauran kayayyakinki kawai mu tafi gida."
Salma ta yi murmushi tare da faɗar, "Shi kenan yaya, bari mu je, bari in je yi mata sallama." Bai tanka mata ba, ta buɗe murfin motar ta fice. Har bakin motar Mahmud Jamila ta rako Salma, sai da Mahmud yewa Jamilar kyautar kuɗi masu yawa, sannan suka tafi. Amma sai da suka biya ta restaurant, suka yi take away sannan suka wuce gida. A falo suka yi karo da Anti Safina cikin matuƙar farin ciki, suka runguma juna. Cikin dariya, Salma ta dubi Anti Safina tare da ce mata, "Na ci jikinki da zafi Anti Safina, baki da lafiya ne?" Mamu da ke ƙoƙarin gifta su ya ce,
"Baby za ta yi miki kwanan nan."
Ai tsaban murna, Salma bata san lokacin da ta yi wata ƙara ba ta ƙara rungume Anti Safina cike da farin ciki. Anti Safina kuwa ta zame jikinta tana faɗar, "Ke malama rufa min asiri kada ki ƙara sani." Salma ta yi dariya ta nufi cikin falon. Satin Salma ɗaya a gidan aka yi lancin ɗin buɗewa Safina katafaren wurin gyaran jiki da make-up wanda aka sanya wa suna Safina Modern Beauty Care. Wuri ne ƙayatacce wanda naira ta yi kuka wurin tsara shi. Don zanen wurin ma tare duk wani abin da aka zuba a ciki daga ƙasar Dubai aka zo da shi. Don haka, Salma bata samu hutun da ta soyi ba, don kullum sai sun je wurin aiki ko ba sa dawowa sai yamma, kafin lokacin da za a gama tantance ma'aikatan da za a ɗauka. Wannan kenan. Hamid ɗan Maliki ya soma saukowa akan matattakalar benen jirgin sama na Umar Musa 'yar Aduwa. Sanye yake da ƙananan kaya irin na Turawa, koren wando da baƙar shirt wacce ta ɗame mishi jiki.
Inda ya ɗora pure ɗin jacket irin mai links ɗin nan a hannu. Yi matuƙar yin kyau na asalin Balarabe. Daga can nesa ya hango direban shi na jirgin shi, don haka kai tsaye wurin shi ya nufa. Tun kafin ya ƙarasa, Garba direba ya zabura ya miƙe tsaye ya soma kwasar gaisuwa tare da sanni da zuwa. Hamid kuwa ya yamutsa baki har sai da gefe da gefen kumatunsa suka lotsa, wai shi a dole murmushi yake yi. Sannan ya wuce abin shi da gudu. Garba ya bi shi ya samu ya wuce shi, don haka ya riga shi zuwa wurin motar. Jikinsa na rawa ya buɗe mishi gidan baya na doguwar motar mai ƙofa takwas. Hamid ya shiga motar, sannan direban ya rufe, inda ya zagaya da hanzari ya shiga mazaunin direba ya ja su suka tafi. Kai tsaye gida suka nufa. Hamid na kwance a bayan mota yana kallon shuke-shuken fulawoyi da furanni waɗanda ruwan sama ya sa suka kwanta gwanin ban sha'awa. A haka har suka iso bakin katafaren gate ɗin suka shiga me kama da ƙofar shiga gari. Masu gadi huɗu ne suka yi ƙoƙarin buɗe gate ɗin gidan. Motar ta shiga cikin gidan, sai suka rufe gate ɗin, sannan suka kwasa da gudu suka bi bayan motar a guje. A bakin ƙofar shiga gidan direba ya faka motar ya fito da gudu ya buɗe wa Hamid ƙofa ya fita. A lokacin da ma'aikatan gidan fiye da 20 maza suka zagaye shi suna kwasar gaisuwa, har wani na tura wani. Sai a lokacin Hamid ya yi murmushi sosai har haƙoran shi suka ɗan fito. Cikin nutsatsiyar murmushi mai kama da busa sarewa ya amsa musu gaisuwar tasu ba ta da ya bi ta kan sauran zantukan neman shigar da suke mishi ba. Yayin hanyar shiga gidan sai da ya riƙa ratsa ƙananan falullukan sun kai biyar kafin ya iso wani katafaren falo mai girman gaske wanda aka ƙawata da abubuwan more rayuwa na duniya kala-kala. ‘Yan aiki ne mata guda huɗu a falon, biyu suna gyaran falo wanda za a iya rantsuwa ba a taɓa shiga cikinsa ba saboda hasken shi, amma bayan Allah ba su da ikon hutawa. A can kuma gefen dining room ɗin, inda wasu kuku guda biyu ke jera kayan abinci, wata magidanciya na tsaye a gabansu tana ba su umarni. Sanye take da wata iriyar shiga ta alfarma ta ƙecere ne, idanuwanta na sanye da farin medicated glass. Kallo ɗaya za a yi mata kai tsaye a kira ta da mahaifiyar Hamid. Kai tsaye room ɗin da mahaifiyar tasa take ya nufa. Hango shi ɗin da ta yi ya saka ta sakin wani murmushi wanda ya tunzura haƙoranta guda 34 bayyana. Da ɗan hanzarinsa ya ƙarasa wurinta ya rungume ta, bakinsa ɗauke da murmushi, ya sumbashi goshinta tare da faɗar, "I miss you, my mom, I extremely miss you." Dariya ta yi sosai, ta zame jikinta, bakinta ɗauke da murmushi, ta soma gyara mayafin kanta tare da cewa, "I miss you too, my Hamid. Ya Abujan?"
Alhamdulillah mamsi, bari in je in watsa ruwa in zo mu ci abinci.
Mumsi ta shafi kansa tare da faɗar, "Sai ka fito ɗana." Murmushi ya juya ya fice daga dining room ɗin ya nufi ɓangaren shi. Wannan kenan. Profesa Ibrahim Ɗan Maliki shahararren attajiri ne, ba a gida Najeriya ba kaɗai, a duk duniyar gabaki ɗaya an san da zaman shi. Domin kuwa shi ne mutum na uku wanda ya fi kowa arziki a ƙasar nan. Haifaffen garin Katsina ne amma rainar ƙasar England. Domin kuwa mahaifiyar shi 'yar can ƙasar ce, aiki ya kai mahaifin shi a ƙasar, ya haɗu da mahaifiyar shi suka yi aure. Professor Ibrahim shine ɗansu ƙwara ɗaya a duniya wanda aka haifa a Nigeria. Yana da shekara 1 iyayensa suka tattara suka koma can ƙasar da zama baki ɗaya. Don haka a can ya tashi ya girma ya yi karatunsa duk a can. Professor Ibrahim ya yi aurensa na fari yana da shekara 32 a duniya, Inda ya auri wata Balarabiya 'yar ƙasar Mali mai suna Fatila. Ita ce mahaifiyar Hamid, shi ne ɗansu na ɗaya a duniya, shi ma daga kan shi ba su ƙara haihuwa ba. Professor Ibrahim ɗan kasuwa ne na duniya, bai taɓa aikin gwamnati ba ko siyasa, amma ana damawa da shi ta kowane ɓangare, kuma yana daga cikin masu faɗa a ji a harkar siyasa da mulkin ƙasar nan. Bayan Hajiya Fatila, mahaifin Hamid ya yi aure-auren mata daban-daban saboda neman haihuwa, amma Allah bai ƙaddara zai samu ba. Ko mafi yawan matan da yake aura sukan zo da mummunan ƙuduri a gidan saboda ya mutu su ci dukiya, ko kuma ita Hajiya Fitila ta bar musu gidan. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji ba sa yin nasara ko kaɗan. A aure-auren da Alhaji Ibrahim yake yi wa na mata iri daban-daban, Hamid ya ga rayuwa, ya kuma karanci ɗabi'u da halayen mata daban-daban, inda a ciki ya fahimci babu komai a cikin zukatansu sai san duniya da kwaɗayin abin da ke hannun mahaifin shi. Wannan abin ne ya taimaka wurin tunzura shi ta da ƙarfafawa zuciyar shi wurin tsanar matan duniya da ƙyamarsu, domin a ganin shi dukkan su halinsu guda ne. Don haka ya gwammace zamansa a tuzurancin shi akan ɓata lokaci wurin yin soyayya da wata ko 'yar gidan waye. A yanzu haka shekara shi 35 a duniya, kuma yana aiki a babban bankin Najeriya da ke Abuja, kuma yana gudanar da kasuwancinsa a sauran ƙasashe daban-daban, yana kuma riƙe da kamfanoni da mahaifin shi ya bashi. Sai dai har yanzu an yi an yi da shi ya fitar da matar aure yaƙi, domin a cewarsa ƙyamar mata yake yi, domin tamkar ƙudaje suke da sun ka zaƙi su yanyame shi. Don haka ya tsane su, kuma a ganinsa har a yanzu ba a haifi macen da zai ɓata lokaci wurin santa ba. To fa 'yan mata, wannan kenan. Kwatsam jiya mahaifin shi ya buga mishi waya yana son ganin shi, duk abin da yake ya baro Abuja ya taho. Don haka a lokacin Hamid ya sa aka samar mashi tiket da biza, ya yi sa'a da jirgin da zai taho yau da rana, shi ne ya biyo shi. Wannan kenan. Sai dai duk yadda ya kai ga tsanar mata, hakan bai sa su sun tsane shi ba, domin kullum cikin bibiyar shi suke yana yarfa su. Domin kuwa Hamid yana daga cikin jerin sahun mazajen nan da mata ke kwaɗayin samu. Kasancewar maza masu kyau wahala suke. Hamid kuwa bai da bambanci da Larabawa, domin sak mahaifiyar shi ya biyo. Fari ne dogo mai cikar ƙira da zati irin na gwarzon mazan da suka saba da motsa jiki ne shi. Manyan fararen idanuwan shi sun dace da dogon hancin shi wanda ya miƙe zar tamkar biro. Haka ɗan ƙaramin bakinsa ma'abocin jajayen laɓɓa masu laushi da sheƙi. Abu mafi kyau a tare da shi shine baƙar sumar kansa wacce take cakuɗa irin ta Larabawan asali, sai kuma girarsa da gashin hular idansa waɗanda suke baƙaƙe wuluk masu sheƙi da ɗaukar ido. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.